Wannan shine ƙurin ƙus.
Gaskiya ne.
Duk wani raɓe-raɓen jikin mota, bakin gate, kina ina ina kika je ya ƙare. Gashi yanzu za a fara wasan. Amarya, aikin naki ne. Sai ki ɗaura ɗamarar yin haƙuri da shi, shi ma kuma ya haƙuri da ke, domin aure shine ginshiƙin haƙuri, shine ginshiƙin zaman lafiya a aure. Duk wani abu da zai zo ya zo, in dai da haƙuri zai zo da sauƙi. Ko kuwa Anas?
Wannan gaskiya ne. Mu dai fatan mu yadda muka zo nan, Ubangiji Allah isa mu ji abin arziki ya ɗore.
Amin, amin.
Fatan alkhairi kaɗai za mu muku.
Shi kenan abin da za mu yi musu.
Ko ya ka ce?
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To wallahi mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara danƙon zumunci. To yaushe za ku tafi ne?
Kai, ya Koran mu kake yi, Allah ya baka haƙuri.
To. Har an zo wajen koran mu za ka yi?
Kaga Anas, tashi mu tafi. Amarya.
Ba a ba ko wannan ba kora ba ne ai. An gaji, an gaji, an gaji. Ni ma a zan raka ku saboda chance. Ku dan bani chance mana ko? Haba. Tun a can an yi crossing of the sword, an yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Zainabu Abuna ni kaɗai. Anyway, yanzu abin da ya kamata kafin komai, ya kamata mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah, mu yi wa Allah godiya bisa wannan baiwa da ya mana. Aka yi taro lafiya, aka watse lafiya, ya haɗa zukatan da suke ta neman su haɗu. Yau gashi Allah ya nuna mana. Sai mu yi masa godiya, sannan kuma mu roƙe shi kariya da kuma zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Ko? Mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah.
Ni ina cikin yanayin da ba zan iya sallah ba.
Amma
Ya kamata a ce ka gane me nake nufi ai.
Shikenan. Bara in yi alwala ni in yi sallah tukunna, sai mu zo mu ci kaza ko? Ko? Yawwa. Me haka?
Wannan yunwa nake ji. Ni kuma gama cin abincin kamar shi kafin ka fito.
Amma a ina kika taɓa ganin an yi irin wannan haukan?
To ban taɓa ganin an yi ba, amma ni ga shi yau na aikata hakan.
Wallahi baki min adalci ba. Baki kyauta min ba wallahi. Wallahi baki min adalci ba. Haba!
To, a kan kaza? Shi ne kake nema ka zage ni? You know I'm more than this, right? To insha Allah in dan wannan kaza ce, gobe zan sa a kama kaza daga gidanmu lafiyayya, ba ƙyanƙyashasshiyar kaza irin wannan taka ba.
Zainab. Zi, menene haka? Wannan wani irin rayuwa ne? Daga yi miki magana cewar kin yi abin da bai dace ba, shikenan kawai sai ki ɗauki abu. Har kike gaya min cewa wai gori nake miki zaki sa a kawo min kaza da lemu? Me haka ne wai?
Akan dai kaza? Akan kaza shine kake ta balbalin da masifan nan, Muktar? Lallai ma.
Ba masifa bane, gaskiya na gaya miki.
To ina gaskiya take a nan? Ka kama kana ta balbalin da masifa akan kaza wanda kai kanka ka san nafi ƙarfin kazan nan. Kuma kai ka san cewa ba daga gidan yunwa ka auro ni ba, Muktar.
Ke da Allah kar ki gaya mutane banzar magana mana. Sai bin ki nake a hankali, sai lallaba ki nake yi. Wai kin ɗauka cewa kin fi ƙarfi na ne ko kuma? Ni a masiyaci kika same ni ne ko kuma da kike min wani kurin gidan ku masu arziki ne? An gaya miki kin ci kaza.
Kaza ka dai za a kama ka gobe.
Kar ki rufe min ƙofa, kar ki rufe min ƙofa. Ki buɗe, ki buɗe. Ki buɗe ƙofar nan fa. In na shigo za mu yi rigima da ke fa. In na shigo za mu yi rigima da ke fa. Zainab! Zainab! Zainab, ki buɗe ƙofar nan fa. Ki buɗe ƙofar nan fa. Ki buɗe ƙofar nan fa. Zan balla ƙofar nan fa in shigo fa. Ki buɗe. Wai me yake nuna ma? Wa ya sa na auri wannan yarinyar ne? Wannan jakar. Amarya. Shikenan, ki haƙuri, kuma ya wuce, ki buɗe. Ki buɗe min, Zainab. Ki buɗe min ƙofa, Zainab. Ki buɗe min ƙofa, Zainab. Na ce ki buɗe min ƙofa, Zainab. Ki buɗe min ƙofa na ce. Ki buɗe. Don Allah ki buɗe, ki haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, aunty.
Ba kowa a falon ne?
Eh, gani na zo gidan kuma ina falo na ga ba kowa.
To gani nan zuwa. Alaikum salam. Ah, Habiba.
Aunty. Na shigo ina ta sallama na ji shiru.
Wallahi ni ina ciki na ɗauka ma Muktar ɗin yana kwan yana nan ne fa. Ya gida to, Ya su mami?
Ba kowa. Lafiya, mummy ta ce na gaishe ki.
To ina amsa.
Gashi ma ita ta ce na kawo miki.
To. To na gode sosai, Habiba. Ya makaranta?
Alhamdulillah.
Yanzu okay, bar ina zuwa, ki dan jira ni ina zuwa.
To.
Yanzu dai ki ce ina gaishe ta kuma ki ce na yi missing ɗinta. Gashi ki biya kuɗin mota, kin ji? Ki gaida gida, na gode.
To, aunty, sai an jima.
To sai mu yi waya. Aha. Kaji ne dai ko? Ga su nan sai a ɗauka a kai wa wa'inda suka fi ni ko kuma a kasu ci tunda su ne baƙin arziki.
Me aka yi aka yi ki? Wallahi baki isa ki wulakanta ni ba. Kuma bara an gaya miki, ki bi ni a sannu a hankali, idan ba haka ba za ki sha mamaki a cikin gidan nan. Don wallahi a kullace nake da ke.
Yadda ka tafi haka zaka dakatar da su don ba a ce maka yunwa ake a gidanmu ba.
Wai dan Allah Ibrahim, haka aure yake ko bane nayi?
Muktar, ba haka abin yake ba. Haƙurin nan dai da na gaya maka a bashi zaka ci gaba da yi.
Babu abin da ke cikin aure dama sai bala'i da fitina, sai tashin hankali. Amma ka yadda na shiga cikin wannan sabgar.
Ka gane, na yadda Zainab bata kyauta ba. Ko kaɗan Zainab bata kyauta ba. Amma dai wannan haƙurin zaka ci gaba da yi, ka ƙara haƙuri, ka yi ta haƙuri. Ka yi ƙoƙari ka zaunar da Zainab, ka nusashe da ita abin da take yi na ba daidai ba don ta gyara.
To wai haƙuri zan ci, Ibrahim, haƙuri zan ci? Dukkan auren nan ake cewa haƙuri, babu duk event da muka yi haƙuri, haƙuri, haƙuri har yanzu.
Muktar.
Rigimar safe daban, rigimar rana daban, rigimar yamma daban, rigimar dare daban. Ban fa iya shiga gidana saboda wannan bala'i yarinyar. Haka ake yi tun da na aure a ce ban ji daɗi ba. Haba Ibrahim, na koma ji fa sai ka ce mahaukaci.
Muktar. Ba fa ka da mafita. Kafin a yi auren nan kake da zaɓi. Yanzu kuma ba ka da mafita face wannan haƙurin da za ka dinka yi. Ka ci gaba da haƙuri, ka ƙara haƙuri.
To saboda halin da aka tsinci kai a ciki sai in ci gaba da haƙuri har yanzu.
Yawwa, ka gane kenan. In ka duba irin yanayin da aka tsinci kai, kowa haƙuri ake da shi. Ita ma sai kai haƙuri da ita, ka zaunar da ita, ka nusashe da ita, ka bata dama domin ta gyara.
Mace ba uwar ku ɗaya ba uban ku ɗaya ba, duk ta takura wa rayuwarka, an yi magana a ce a yi haƙuri.
A'a, ba haka za ka yi ba.
Ka san kafin a yi auren nan kake da zaɓi. Yanzu ku tun da aka yi ba ka da zaɓi ba face abin da nake gaya maka illa haƙurin.
Assalamu alaikum.
Sannu.
Ke, wai ke wace irin ballagaza ce mahaukaciya sakarya wadda ba ta da tunani? A ina ke taɓa ganin an ɗauki kaza? Kin je kin ɗora min ita akan gado, duk ta yi staining gadona. Kin ɓata min ɗaki. Wai wace irin dabba ce ke ne ne? Ko ba ke ji ne?
Me za ka yi? Na ce da ka ɗaga hannun me za ka yi? Wallahi kana duka na zan ɗauko abu in fasa maka kai. Kaga daga nan sai in gidanmu. Kaga auren a bakin aurenka kenan.
Ki tafi gidanku? Ban ga abinci na ba, kuma kin fi kowa sanin cewar ina jin yunwa.
Ni babu abin da na dafa, don ko ni kaina yunwa nake ji. Kaga da wannan surutun da kake ma da ma take away ka je ka mana wallahi da yafi maka.
Zainabu, tabbas kina daf da ƙure malejin sassauci na. Ya na ga kin zo kin yi wani gandandan a gabana, menene?
Yunwa nake ji.
Yunwa? To, baki san yadda ake dafa abinci ba ne? Ki shiga kicin mana ki je ki dafa.
Daman baka so na ka aure ni.
So, me so? A ina ake sai da shi?
Wallahi kaga duk inda abinci yake sai ka nemo mu na ci don wallahi tallahi yunwa nake ji.
To, ai na ɗauka yadda gidanku suke da arziki, ɗaukar waya kawai zaki ki ce hello muna da arziki a kawo mana abinci. Na ɗauka haka kike yi. Yawwa. Ga abinci. Na yi wannan ne ba don komai ba kawai sai don zuciyar musulunci da nake da shi. Lokacin da na je sayan abinci, dama ba na ni kaɗai na siyo ba, na siyo tare da ke.
Wannan kuma ruwanki ne, ke ta shafa, bai shafe ni ba.
So tari nakan ganka kamar kana cikin damuwa, amma na rasa damuwan nan ta mecece. To ina so in ma magana tun a baya, amma sai nake ganin kamar in na zo nema magana zaka kamar na shi shigi. Yanzu dai sai na duba hakkin maƙotaka, na ce ya kamata lalle lalle in same ka mu tattauna. Menene ke damunka?
Wallahi ina cikin matsala, matsalar nan kuma gaskiya akan gidana ne.
Ai na sani, ƴan gofar uba. Dama matsalar ba za ta rasa nasaba da su ba. Ni ina san da haka, sai da na yi zargin haka, faɗa ne kawai ban yi ba. Wani rashin mutuncin take kwanta kama kenan?
Wato in dai gazarce maka ma je zance kawai. Tun da na auri wannan baiwar Allah, tun ranar da ta shigo gidana har yau ba mu taɓa zaman lafiya da ita ba. Rigimar yau daban, rigimar anjima daban. Wallahi har tsoron shiga cikin gidana nake. Ni da in dai haka ake aure, to ni ban yi aure ba. Wallahi ina cikin tashin hankali.
Sannu, a gaskiya kan baka yi ba. Amma fa na ga sakacinka.
Sakaci kuma ta yaya?
Eh, saboda akwai abin da ake musu. Wasu daga cikin matan da kake gani zuma ne sai da wuta. Kuma yadda ka san ƙwarya alewa ba a ƙarewa da su lafiya. Ga shawara. Duk lokacin da ta yi maka abu, kaga cewa abin nan ya ƙona ma rai, ta ƙuntuƙa ma, samunta za ka yi ka lallasa ta, kai mata dukan tsiya.
Duka kuma?
Ni abin da nake wa matata kenan, gobe ba za ta kuma ba. Ni abin da nake yi kenan. Iyali na dukan yanzu daban, na anjima daban. Duk abin da ta yi ba daidai ba, to ina tabbatar maka da cewa sai na jibge ta. Wannan shi yake raba ni da ita. Wani lokacin tana sanya ma tana shakka, amma in dai zaka ce zaka zuba mata ido ne, ta bija. Ai za a yi shekara a kwana kuna yi bata daina ba.
Zainab, ina so ki dafa min tuwo da kuma miyar zogale. In na dawo ina so na ci.
Amma ai ka san kwanakin amarci na ai bai kare ba ko?
Ba ki ji abin da na ce ba ne? Cewa ne da ke ina son ki dafa min tuwo miyar zogale kafin na dawo.
Haba, yau na gamu da jaraba. Wannan wani irin naci ne? Na gaya maka kwanakin amarci na bai kare ba, kai dai ka rantse sai ka katse min abin da nake yi? Sai ka bari in kwanakin amarci na kare, ai da kaina zan shiga maka girkin. Kuma wai ma ka manta alƙawarin da kai min kafin mu aure? Ka ce sai na yi wata ɗai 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 har wata 3 kafin na fara maka girki. Oh, lokacin giyar soyayya ce ke ɗiban ka ko? Ko ka manta ne? To ka ga malam, ka bari sai lokacin da na gama cin amarci na zan maka girki tukunna.
Zainab.
Na'am Mukutar, naci. Faɗi abin da za ka faɗa.
Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Idan har kika sake na dawo baki dafa min tuwo da miyar zogale ba, to ki sani abin da ne miki so mun taɓa ne. Sai ina lahira kike.
Ban yi ba.
Kuma kika yi gaya min baki ba ko? Kika ƙara gaya min. Baki ba ko? Baki ba ko? Dago, dago, ki dago, dago. Ki dago na ce.
Idan kika ƙara karya mun doka a cikin gidan nan, wannan abin da ne miki ƙanƙani ne, na dinga yi kenan. Ba fa gidanku ba ne za ki mun kuka. Na da keki kuma ba kuka. Fice ki ban guri. Fice, fice.
Ina shan duka.
Ashe dama haka aure yake? Sai ka nuna kai zaki ne kafin a fara yi maka biyayya? Let the game begins.
Ba komai. Haƙuri shine maganin komai.
Fuskarki akwai alamar damuwa. Me yake damunki?
Anti, babu komai.
Ba za ki ce min babu komai ba. Tun daga taban mari a fuskarki. Kin ga kanwata, ki haƙuri ki gaya min gaskiyan abin da yake damunki. Makwabta kamar 'yan uwa ne a zamanin yanzu. Ko ba komai kafin iyayenki su shigo, na iya baki shawara akan abin da yake damunki. Ya haƙuri ki faɗa min abin da yake damunki, kin ji kanwata.
Anti, ba shi ba ne ba.
Shiwa, mijinki ne da keki? Taɓija. Shi kenan sai kika zauna, ya sa ki a gaba yake ta dukan ki kaman jaka, yake kilarki? Ko jaka aka kawo masa cikin gida ne?
Ya ɗauki tsawon kwanaki. Kusan kullum sai ya dake ni. Ni wallahi da na san haka abin zai kasance mu, wallahi da ban yarda na aure shi ba.
Taɓi. To ai ba tsayawa zaki ki ta kuka ba. Sa hannu kawai zaki ki rama.
Anti, ramawa kuma?
Eh mana, ramawa zaki. Daga zaran ya dake ki kin ɗau hannu kin rama, to daga ranan ya daina dukan ki sai dai ya dinga shayin ki. Kin gani nan da ni da mijina? Mun ɗau tsawon shekaru masu yawa yana dukana. Da na ga abin yaƙi ci yaƙi cinyawa ba na ƙarewa ba ne sai na fara ramawa.
Daga ranar da na fara ramawa, tun daga lokacin ya fara jin tsoro na. Yanzu abin ya fi ƙarfinsa, sai dai ta baka kawai, ba dai ya ɗauki hannu ya dake ni ba. Don haka ki share hawayenki. Kin ji ko? Share hawayenki. Kuma bari na faɗa miki. Matuƙar baki ƙwato wa kanki 'yanci ba, to bari na sanar da ke. Sai ya gama da ke. Kin zamo kina kwance a gida baki da abin da zaki tsinana masa. Sai ya tafi ya je ya auro wata. Shawara na baki, ba wai umarni ba, kuma ban ce lallai sai kin yi amfani da abin da na faɗa miki ba. To, ni zan tafi.
Haba Anti Karima, tun yanzu?
Banni na tafi. Saboda na ga kina cikin wani hali. Kar ya shigo ma ya same ni ya ce ni nake zuga ki. Daman shigowa na yi saboda in sanar da ke ina so na yi wani yaji. Zan bar gidan mijina na ɗan wani lokaci. Kada ki ga shiru-shiru ban shigo gidanki ba, kin kamar ki ga kamar kin mun wani abu ne. Shi yasa na ce bari na faɗa miki ko ba komai ma ya ban kwana.
To Anti Karima, na gode da shawarar da kika bani. Allah ya saka miki da alkhairi.
Kar ki damu ƙanwata. Ki yi ƙoƙarin amfani da shawaran, kin ji ko?
Insha Allah.
Assalamu alaikum. Bismillah. Zainab, ba a koya miki yin sannu da zuwa ga mijinki idan ya dawo ya shigo cikin gida ba? Ko kuma irin tarbiyyar kenan da aka koya miki a gidanku? Tarbiyyar banza, tarbiyyar wofi.
Na gaya maka duk abin da za ka yi, kar ka ƙara saka iyayena a ciki.
Me zaki idan na saka?
Ni dai na gaya maka wallahi.
Ai abin faɗa suka yi, da ba su yi abin faɗi ba, da ban zo ina gaya miki ba, inda sun baki tarbiyyar gaskiya, tarbiyyar ƙwarai, da ban sako su a ciki ba.
To wai kai a haka wai tarbiyyan aka baka? Wai da me iyayenka suka fi nawa ne? Ko da yake ni iyayena ai ba su bar min abin magana ba, abin faɗa ba.
Zainab, ni kike kallon ƙwayar ido na kike gaya min wa'annan maganganun? Ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kika mara?
Oh, ashe marin ba daɗi ne kake mari na kullum?
Ni? Sannu, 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 sannu. Sannu, sannu. Dan Allah sannu, ya haƙuri. Sannu. Sannu. Sannu, sannu, sannu. Sannu, sannu. Wayyo Allah.
Gaskiya ina ganin wannan ciwon ya kamata ku je asibiti.
Ya kake magana asibiti? Tun da muka zo gurinka ai kawai kai mata first aid mana.
Me yasa ba ku je asibitin ba?
Yanzu aka ce sai an je asibiti, sai a ce sai an kawo ɗan sanda, sai an yi kaza, sai an yi dan Allah dan Annabi ka taimaka.
To menene misali yanzu in ka je asibitin ka ɗan sanda sai ka ce ai matar ka ce, ba wani abu ba ne.
To duk na bar wannan, na ce ni kuma kai ne na to gurin kemis, duk asiri a rufe a yi a gama. Ya kamata ka bata first aid tun da wuri, kalli jinin nan bai zuba yake yi.
Gaskiya dai da ka je asibitin.
Kana ji, wallahi idan kuɗi ne ko nawa ne zan baka, ni dai kai treating ɗinta, ban san wani abu da zai kawo min wata matsala.
Idan haka ne, me yasa baka je inda kuɗin za ta yi amfani ba ka je nan?
In ka nemi girman Allah ma bar maganan nan, ka taimaka min, ka taimaka min, ni dai na ce dan Allah, dan Allah, dan Allah ka taimaka min.
Ba komai, kakka.
Yawwa, sannu. Zainabu. Zainabu. Zainab.
An fito? Don girman Allah ki tsaya. Ki haƙuri ki bani minti 2 a cikin lokacinki. Ina son mu yi magana da ke ne ta fahimtar juna. Ki sani, mijinki ne ni wanda na auro ki saboda ina son ki, ina ƙaunar ki ta kuma soyayya a tsakaninmu. Ba wai mijin hoti ho ba. Don Allah ki zauna mai magana.
Ka faɗa, ina jin ka.
Magana ce fa na ce da ke nake son mi heart to heart.
Shi na ce koma menene ka faɗa min, dan ni ban da lokacin da zan zauna inda kake. Ka gaya min koma me, ina jin ka.
Na gaya miki, na ce da ke magana ce heart to heart nake so mi da ke. Ba za ki gane ƙunshin abin da na taho miki da shi ba sai na warware miki. Don Allah ki bani minti 2 ki zauna.
To ka ce min in zo in zauna, kuma na zo na zauna, duk kayi shiru baka cewa komai. In baka da abin da za ka faɗa, ni kan zan tashi in shiga ciki.
Zainab, ki tuna da ni da ke mun yi aure ne bisa so, ƙauna da amintarwa da zuciyoyinmu da muka yi cewar mun zama ɗaya. Za kuma mu iya haƙuri da juna mu zauna tare. Amma abin da yake ɗaure min kai shine tun da muka yi aure sai saɓanin haka. Babu abin da muke a cikin gidan nan sai zaman doya da manja.
To kuma me ma ba kai ka jawo ba?
Na yadda, na karɓi laifin. Don Allah, Zainab, ki haƙuri. Mu zauna lafiya, mu sa wa zuciyoyinmu ruwan sanyi, mu ba mara kunya, mu tabbatar wa da duniya cewar mutanen kirki ne mu, masoya wanda suke son junansu. Ba fa auren dole muka yi ba. Na san inda matsalar take. Abu biyu ne ya haɗu. Na farko, ni ina da saurin fushi, ke kuma akwai wauta da yarinta a cikin maganarki, musamman wajen rainin hankali ga mutane. Amma tun da mun gane, me zai hana mu zauna lafiya? Me zai hana mu ƙaunaci junanmu? Ni na ce ki yi haƙuri, na karɓi laifin, kuma ba zan sake miki duk wani abu da kika san cewa zai iya ɓata miki rai ba. Zainabu, ki sani babu abin da ya fi daɗi a cikin rayuwar ɗan adam irin sulhu inda aka ɓata. Babu abin da Allah yake so irin sulhu. Shi yasa da ya tashi nusashe mu, idan kika duba a cikin Suratun Nisa'i, Allah ya yi magana akan ma'aurata cewar ku zauna ku yi sulhu. Idan kuka yi sulhu shi ne zai fi muku alheri. To ni dai na zo da zuciyata, don Allah ki haƙuri. Ki tuna lokacin da kafin mai aure irin soyayyar da muke bugawa. Idan na kira ki a waya, sunana a cikin wayarki Soulmate. Haka zalika sunanki a cikin wayata Hayati. To me yasa kuma sai yanzu za mu zo mu dagula wa kanmu muke zaman lafiya? Don Allah Zainab ki haƙuri, mu zauna lafiya, komai ya wuce. Me ta bature, bygone be bygone. Me kika ce?
To tun da ka faɗa haka, ka faɗa da kanka daga yau ka canja. Ni kuma na maka alƙawarin zan zame maka mace ta gari, kuma insha Allah ba za mu sake faɗa cikin gidan nan ba.
Kalmar da kunne na yake ta sanya ji tun da muka yi aure, amma bai taɓa jin ta ba sai yanzu. Na gode.
To ai kai ne baka so ka ji ba.
Ke, kar ki ɗauke ni wani lusarin namiji.
Wanda nake neman sulhu da ke, matsa ki bani guri. Kin ɗauka zan iya kaskantar da kaina domin in dinga baki haƙuri domin mu zauna lafiya? Kar Allah ya sa mu zauna lafiya. In kin ga dama ki abin da kika ga dama a cikin gidan nan, ni ma daidai da ke ne. Ke bai ta da Allah. Gaja kawai.
Ka ɗauka ni wawiya ce? Ka ɗauka duk na yadda da wa'innan maganganun kake faɗa? To bari in gaya maka, ni ba wawiya ba ce. Ina sanin da cewa ka wani zo kana mun lumlum da murya kana so a zauna lafiya. Wallahi in dai ba za ka zauna lafiya da ni ba, ni ma ba zan zauna lafiya da kai ba, bari in gaya maka.
Zainab Abuna.
Ya naka haɗe rai, me ya faru ne?
Ya ba zan haɗe rai ba. Dan me?
Wani abu ne ma Muktar?
Warai da gaske. Ka yi kutun kutun ka bani shawarwarin da suka zo suka sa in rabu da matata. To gashi nan ta Allah ba taka ba, mun shirya.
Kun shirya? A to ba gashi shawara ta wata amfani ba?
Wace irin shawara ta yi amfani?
Gashi nan yanzu kun shirya? Ko ba shawara ta bace ta kun shirya?
Babu, babu, kawai ni na ga abin yayi yawa na ce da ita kawai na bata haƙuri maka na san yadda aka yi maka shirya. Da haka kawai ka ƙyale ni da Allah, ka fita daga cikin sabgata.
Allah baka haƙuri.
Amin.
Allah baka haƙuri, amma ni ban taɓa tunanin cewa abin alheri yana komawa na tsiya ba sai yau.
To bana ya koma, sai an jima.
Assalamu alaikum, Ma Muktar.
Amma alaikum.
Dala dan zai ka saurare ni. Ina so maka haƙuri ne akan abin da na maka. Ka ji ko?
Ba damuwa, kuma ya wuce.
Dala ina so ka saurare ni.
Ina jin ka.
Ni da kake gani, na kai kimanin shekara 10 da yin aure, amma tun daga lokacin da na yi aure har yau ɗin nan da nake gaya ba ban taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Me yasa?
Saboda matata mace ce wadda take da ganin idanu da kuma renuwa. Wato da haka ta riƙa faruwa, ban samu sauƙi ba sai lokacin da na fara sa hannu ina dukanta.
Duka.
Yawwa.
Har na shirya zan fita.
To, maganan kuɗin ankon nan.
Au, har na manta wallahi.
To ai yanzu na tuna maka.
Gashi.
A'a. Ai wannan ba zai isa ba.
Ban gane ba zai isa ba, 5,000 ce ba.
To ai wannan kuɗin atamfa ne kawai. Kuma na faɗa maka akwai lace, akwai material.
Wallahi iya abin da nake da shi kenan a jikina. Bayan wannan ba ni da wani ƙari. Kin san ba biya albashi ba. Idan ma an biya albashin, ina da ɗawainiyar gida da zan yi, kayan abinci da sauransu, sannan kuma ga basussuka da ake bi na, dole in biya.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah da Annabi ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi sai ka ban. Wallahi ko ta daɗi ko ta tsiya sai ka ban. Wallahi ko maka ɗanyen aiki. Na to ni ina ruwana da magana albashi.
To an taɓa dole dama akan ankon biki?
Ha? Za a fara yau. Za a fara yau wallahi. Za a yi. Dole sai ka ban. Haiki na ne ai.
Saka min riga.
Ba zan sake ba. Za ka dawo ai, na rantse da Allah za ka dawo, Allah sai ka cika kuɗin nan, wallahi sai ka cika. Ni kaɗai kenan fita in fita in fita zakka a cikin mutane. Wai har yaushe za ka daina wannan tunanin naka mara amfani? Wanda ma ka daina, domin ni fa ba tausaya maka zan yi ba. Yawwa. A'a, wai me dalili? Dan kawai an kore ka a wajen aiki sai ka zauna ka dinga tunani na daban-daban. Wannan lusuranci ne. Wallahi ni baran zauna da lusalin namiji ba. In za ka tashi ka je ka nemi aikin yi, ka tashi ka je ka nemi aikin yi, domin ni baran ci gaba da rayuwa da wanda ba shi da abin yi ba.
Ni za ki kalla ki ce lusar namiji?
A to da wa nake yi? Ni da kai ne fa a wajen nan.
Zan miki kashedi. Duk abin da ki ga ki gayan, amma kar ki sake ki sake buɗe baki ki gaya min wata kalma ta cin mutunci, kin ji na gaya miki.
To me ka isa ka mun? Me za ka mun wanda da baka mun shi ba tun kana da shi, ballantana yanzu? In banda ma kaddara, kaddara ce ba ni ta sa na aure ka. Kaddara ce, ina da samarika masu hali wanda ya kamata na rayu da su. Amma wai ni na biye wa soyayya, banziyar soyayya ta cuce ni.
Ai an san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu.
Ina za ka?
Fita zan yi.
To ba ni kuɗin cefa ne sai ka fita.
In ce shi zan je nema.
Ban ga alama ba, kuma ba zan taɓa yadda ba. In kaga ka fita a cikin gidan nan ka bani kuɗin cefa ne, in babu mu zauna da ni da kai mu ji yunwa har mu mutu.
Ki ɓace min daga gani, kin san ba mutunci gare ni ba.
Na sani.
Ko?
Eh.
Shikenan. Ki bace min da gani.
Ba zan matsa ba.
Ki matsa ba? Matsa ki matsa. Za ki wa zancen banza? Za ki wa wannan haukar an gaya miki ni na bari a mun wargi ne? Ni namiji ma ya kare da ni balle wata mace. Wato ina fara dukanta sai ta fara yi min biyayya. Sai nake tunanin cewa wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zan sha kan matsalar take damuna. Abin da ya sa kai mana baka shawara kai haka kenan. Amma ka san daga baya sai da ta kai ta kawo idan na da ke tana ramawa kai har sai da ta kai ma da ƙyar nake kwata kaina a wurinta.
To irin matsalar da ta dinga faruwa kenan da ni a cikin gidana. Sai da ta kai ta kawo ina ɗaga hannu matata za ta ɗaga hannu. In na dake ta tarama. Wato da ba dan mun katse irin wannan rayuwar ba, da yanzu an rasa ɗaya daga cikinmu.
Kai haƙuri, kuma na so ni maka bani shawara ta yaya aka yi duka sanar da ni saboda ni ma an bi wannan hanya in gyara nawa zaman. Saboda halin da ake ciki na saki matata saki biyu, amma wallahi ji nake kan ba zan iya rayuwa ba sai da ita.
Wallahi babu komai, na haƙura. Kuma kai ma shawara guda ɗaya zan baka. Irin shawarar da wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya ba shi shawara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce kada kai fushi. Don haka ina nusashe ka da kai haƙuri.
Shikenan, zan je in samu matata. Mu samu fahimta tsakanina da ita, mu dawo mu zauna lafiya.
Wato irin matsalar gidanka da matsalar gidana duk iri ɗaya ne. Kawai abu ɗaya ne. Kada mutum ya saka wani a tsakanin sa da shi da iyalansa. Idan ya haka ya samu babban matsala a cikin gidansa.
Kai haƙuri, abin da na gaya ma a baya ka ɗauka cewa na rufta ka ne ko na yaudare ka. Kawai ina tunanin cewa abin da ya min aiki ne shi yasa ka ji.
Alhamdulillah, sai godiya.
A ƙara haƙuri da sauran lokaci.
A'a, to.
Ku yi kamar za ku kashe hannu sai ku sha ku kalle juna sai ku gajiyaye da dariya.